Bukatar zuci kasada ce in bata taki nasara ba.
Ba wani matsala wannan shirin namu kwa?
Babu komai.
To yanzu kin san me za a yi?
A'a.
Je ki ɗauko wayarki. Ki kira mana shi yanzu yanzu nan zai gane ba shi da wani.
Okay to.
Tunda na ga mai wadatar zuciya bai rufe ido ba.
Ga wayar. Bari in kira.
Ba kin ce ina ba kin sa lambar ba?
In tana cikin na saka.
Yawwa to. Kira shi. Ko da wayar kuke yi da shi ban sani ba.
A'a. Ai da ya bani a takarda ya bani. Shine sai na saka a wayar.
Ok, in na fahimce ki da daman hira kika hirin kika sake.
A'a kai. A ba mai sa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau.
Ka gane mai magana kuwa?
Ke magana?
Asabe wacce kuka zo garinmu wajen fitowa muka haɗu, haka tsaye da ni ka bani namba wayarka da kuɗi?
Ke ce ta ƙauyen nan? Ah, gaskiya ne, ikon Allah. An Allah sarki. Wallahi. Ni kuma ina nan duk kin shanya na gashi ina neman bushewa ina ta jiran wayarki sai yau.
Wallahi Alhaji na sa wayan ne ban samu damar kiran naka ba shi yasa.
Asabe bebe Asabe ba. To ya labari? Ya labari Asabe?
Eh to.
Ya aka yi? A'a kin ga ai ni tunda Allah haɗan da ke ai ba a noƙe-noƙe. Matsala ce da ke kome.
To Alhaji.
Kin ga to zancen dai ba na waya ba ne ba. Bari in turo miki address ɗina. Kin gane? Zaki iya zuwa gobe? Zaki iya zuwa gobe? To shikenan. To bari zan tura miki address ɗina kawai ki hawo mota ki zo. Idan kika zo kowace irin matsala ce da ke sai mu ga yadda za mu warware ta.
To Alhaji, to Alhaji.
A ni ne da godiya. Ai ni ne da godiya Asabe. Ni ne da godiya.
To na gode Alhaji, sai ka turo da address ɗin.
Eh yanzu kuwa, yanzu nan. Yawwa. Allah ya sa, Allah ya sa, Allah ya sa. Allah kai da mu ga harawa. Rage Bala, bari in kira Bala.
Na ji kina godiya. Me kuma ya baki har kike gode masa haka?
Kai kuma baka san yana ɗaya daga cikin wannan shirin da za a yi bane ba?
Eh, kuma ke ɗin ce ba. Gaskiya akwai.
Kai kana da yawan mantuwa.
To amma fa gaskiya ni wannan shirin sai dai a dabarar da za a yi, duk yadda za a yi in je in ga da idanuna in ga yadda aka yi, saboda kar a je a yi abin nan ni a gani fa gaskiya har yanzu.
Yanzu za ka gani da idonka.
Tunda na ga mai wadatar zuciya bai rufe ido ba.
To shi wannan tare kuke da shi ne ɗayan ne?
Ka gama aikin da na saka?
Mun gama mai gida. Amma mai gida an ɗan ci wuya ba, an ci kwakwa.
A haka aka san namiji.
Dan da na birkita ƙasa na birkita ta. Amma sai na samu wuta.
Ni na san kai damun baka da damuwa, yasa nake ji da kai. Godiya nake. Allah buɗa.
Idan ta ruɗuwa ta ruɗa ba za ya sanya fake ba. Zuci akwai yawan buƙata mutum.
Bala ni kwan tambaye ka.
Ashiru wace tambaya za ka min kuwa?
Wai sabon fim ɗin nan na mahaifiyata ya fito?
Kai baka sani ba?
Ba ni da labari.
Ya fito mana. Ni har na gan shi ba. Ina ma da shi yanzu a wayata.
Kana nufin ka yi downloading ɗinsa?
Ƙwarai ko na yi downloading ɗinsa ina ma wayata.
Ba ni in gan shi kafin.
Tab, yanzu ka baka da labari?
Ba ni da labari.
Abba, tuni ya fito ka duba gani za gani ya yi downloading ɗinsa. Ai ni baya shige ni in ya fito. Eh.
Abokinka ya kira ka.
Abokinmu da Alhaji nawa kenan zaka ce. Mai gidana kuma abokina.
Gaskiya ne.
Hello?
Bala ya garin. Kai. Ban gaya maka ba.
Ka san ko wannan yarinya ta kira ni?
To Alhaji, yarinya ta kira ka a waya wace a ciki to?
A. Ka ji ka da wani zance. Ka yi ba da kai muka je ƙauye wajen malam ba?
To Alhaji, banda abin ka sanda muka je ƙauyen nan wajen fa yara huɗu muka game da su kuma ba da ba mu taya ba.
Wacce ta fi kowace yarinya kyau a cikinsu ita ce ta kira wani. Eh, mun mai da ita goben Allah da za ta shigo.
Yo Alhaji, in ta zo me in ta zo in kika kira ni mana.
Kar ka damu, zan gaya maka, zan gaya maka. Eh, bari sai na fito sai in maka waya.
To shikenan Alhaji, na gode. Sai an kiran naka. To
Bala.
Bala Ashiru.
Bala, ku ji tsoron Allah. Ba ka son faɗawa Alhaji gaskiya. Duk fa abin da kuka aikata, za fa a aikata muku.
Eh, Bala Bala kenan, ka ji shi. Ban da abu Bala. Ya za ta zo ma in gaya maka? Ai na gaya maka ya hana ni sakewa za ka yi. Ai za ta zo ta koma ma baka san ta zo ba. Shi ciki an yi shi ne kawai don ka cito. Ai sirri yana da amfani. Wanda duk ya damu da mu muna hanya mu ma sai mu damu da shi.
Ku ji tsoron Allah, duk abin da kai za a yi wa wani naka.
Alhaji, ai Mala Ashiru zaka ci an gaya maka. Ai wala taziru waziratun wuzirin ukhra.
Na'am.
Wata wuyayi ba ta ɗauko wata yayi laifi, ni na yi ni za a yi wa. Kuma abin da ke so na gane, ka san shi Alhaji me ya raba shi da mutum? Ka san abin da ya raba shi ba?
Faɗar gaskiya.
Faɗa da yake masa fa, shi yasa fa suka rabu. Daga shi a zance na gaskiya ni na bai da wajensa banki na.
To kai me yasa ba za ka gaya mai gaskiya ba?
Domin duk buƙata ta ina biya. Kaga auren fa da neman wancan shi ba da sadaki kuma a gidansa ma nake a zaune.
A ba za ka iya gaya masa ba tunda yana biya ma buƙatunka.
To kaga yawa mutumi na.
Amma tsakaninka da Allah, tsakaninku zama na amana, in mutum ya kuskure ka gaya masa.
Eh. Eh. Ai Alhaji, tunda ka san a shari'a ma in ka shekara 40 abin da kake yi na sharri in baka daina ba za ka daina ba.
Shi ya kira ta wata tsoka cikin jiki ya kamanta.
Salamu alaikum.
Ya ce idan kwahar ta ɓaci dukan jiki ya ƙasa.
Salamu alaikum.
Malam Aliyu, sannu.
Yawwa, ya gari.
Lafiya, kai ne a nan?
Wallahi Zaliha ni ne.
Lafiya?
A da Allah wata tambaya na zo ne miki. Shin da gaske ne Mamuda ya mari Maryam?
Gaskiya ban sani ba, ka san kwana biyu bana zuwa gidansu yanzu sosai.
To amma so nake na san tabbacin faruwar wannan al'amarin.
Ta iya yiwuwa gidansu Mamuda ɗin ta je, ka san ita ma nacacciya ce. Tana son shi amma shi baya son ta.
Dakata. Wannan kalmar taki tawa zuciya ta muni. Kwata-kwata bakinki bai fiye faɗa alkhairi akan Maryam ba. Gaskiya kin ɓata min rai wallahi. Shi kuma Mahmud ɗin?
Malam Aliyu, Malam Aliyu, Malam Aliyu.
Zuciya cikin hadisi annabi ya kwatanta, shi ya kira ta wata tsoka.
Ka san maganar rayuwar nan fa ta yanzu komai abu ya caccanza.
Gaskiya.
Yanayi, kana ga yanayi ya zo ya zo gashi yanayin ma duk yanzu ka duba kamar bara ai duk haka ba haka al'amari ya faru ba.
A tsari irin na rayuwa ta yanzu wasu abubuwa suna bani mamaki.
Allah ko?
Allah ku, saboda idan kai la'akari da abubuwan da al'umma suke ciki a yanzu, abin yana ɗaure min kai, kowa ka taɓa a rayuwa abinci zai ce maka.
Gaskiya ne.
Al'umma a yanzu halin da ake ciki, za a ga ba su da wani lissafi.
Gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amma alaikum assalam.
Sannunku.
Sannu,
A barka da zuwa.
Ina wunin?
barka da zuwa.
An yi ni lafiya?
An yi lafiya? Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Da Allah tambaya nake.
To Allah sa mun sani.
Allah sa mun sani.
Da Allah gidan Alhaji Nuhu.
Alhaji Nuhu.
Alhaji Nuhu.
To da ba ki da lambar wayarsa?
Eh, na kira waya har su wajen uku.
Alhaji Nuhu.
Bai ɗaga ba. Ina tunanin baya kusa da wayan.
Alhaji Nuhu kuma?
Eh.
Ko dai Nuhu manaja?
A'a, gaskiya dai Alhaji Nuhu dai ya ce.
To, Alhaji Nuhu.
To da ba shi da wani suna na inkiya da ake kiransa bayan Alhaji?
Eh to, ni dai gaskiya Alhaji Nuhu ya ce mun, kuma kusan nan wajen ya kwatanto min.
To ai kwa da ya baki wata takardar shaida da za a gano shi dandanan ya fi.
Yauwa gashi.
To wannan dai Alhaji Nuhu. To kai Faisal kai ne na kusa, duba ko ka san shi.
Nuhu manaja ne, ba Alhaji Nuhu ba ne. Gidan shi idan kika sha bayan wannan layin.
Eh.
Kina shan bayan layin akwai wani gida mai baƙin gate za ki gan shi.
Eh.
Nan ne gidan shi.
To, na gode.
To Allah taimaka.
To sai an jima.
Sai an jima.
Sai an jima.
Sai an jima ba wani.
Abba.
Na'am, Malam Faisal.
Idan na faɗa maka halayen mutumin nan sai kai mamaki.
Allah Faisal.
A kullum ta Allah shi wannan bawan Allah. A nan muna zaune idan mata uku, huɗu, biyar ba su zo neman shi ba to insha Allah biyu zuwa uku za su zo neman shi.
Wato irin dai mutane.
Yawanci yawanci za ka gani yana yawan kawo mata nan. Ya zo ya wuce da mata, yau ka gan shi da wannan, gobe ka gan shi da wannan. A sati sai ka gan shi da mace ta fi kala bakwai.
Wato dai irin mutanen nan ne masu mai da mata kamar riga. A yanda nake kake ƙoƙarin ka ce.
Al'amarin Alhaji Nuhu yana bin mamaki.
Na.
Saboda shi Alhaji Nuhu kawai ba ma ya tunanin zai koma ga Allah.
Zuciya idan ta gyaru dukan jiki bai ɓace ba. Buƙatar zuci in ta tashi ba ta ganin kuskure ba. Idan ta ruɗuwa ta ruɗa ba za ya sanya fake ba. Zuci akwai yawan buƙata.
Mahmudu kake kowa? Ya kamata a ce ka ji tsoron Allah. Ya za ka na wahalar da yarinya saboda kawai ka san tana son ka?
Wai kai dama har kana da zuciya da har take ɓaci? Ni ban taɓa tunanin kana da zuciya ba. Ta yadda kake ba da maza a wajen mata.
Ai haka ya kamata. Duk wanda ya san darajar soyayya ya kamata ya ririta ta. Santa nake. Dole kuma na damuwa da damuwarta.
Kaga, ni fa ba ni da wani haɗi da kai. Ni dai na san tana so na. Kuma sannan idan ka isa ka hana ta soyayya da ni ta koma kanka.
Haka ce?
Haka na ce.
To za ga haka ko da idonka.
Ni kar ka ɓata min lokaci.
Idan ta ruɗuwa ta ruɗa ba za ya sanya fake ba. Zuci akwai yawan buƙata mutum ba zai makure ba. Buƙatar wasu matafi kairi in bai zamo ya katse ba. Amma wasu sun fi shuka tashar ba ƙanƙani ba. Mugun zato a zuciya yake ba da na fayyace ba.
Ran gidan ɗan gidan waye?
Wannan ai ɗan gidan mai gari ne bawai, sunan shi Najib.
Ɗan gidan mai gari.
Ƙwarai kuwa. Kai, amma mai gari yana ji da shi wannan yara. Kai, ai kaf karkarar nan ko dandali ka je za ka ji ana ambatan Najib saboda tsabar sani da mai gari yake yi. To ku zo mu ƙarasa.
Eh wallahi. Haka. Gaskiya ne. To ba wani abu. Sai mu yi magana daga baya ba? To. Sai ka ji ni. Da yau ina gida ba zan fito ba. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum ah. Kai kai kai. Sannu da zuwa. Amma kin yi saurin zuwa. Ikon Allah, bismillah.
Sannu Alhaji.
Yawwa. Kamar kina kusa daga yin waya?
Na wuni. Na gajiya.
Ai ca ne yau da yake ba inda za ni ƙara in kira ki. Mu samu ki zo mu ɗan samu mu yi ne amma ina zuwa.
Ya ce idan kwahar ta ɓaci dukan jiki ya ƙazanta. Zuciya idan ta gyaru dukan jiki bai ɓace ba. Buƙatar zuci in ta tashi ba ta ganin kuskure ba.
Ya na ganki a tsaye?
Wallahi sauri nake yi.
Ya dai? Na ji kin ce sauri yake.
I wallahi. Da akwai babban matsala ne.
Subhanallah. Matsala kuma? Wace irin matsala?
Babana ne aka kwanta a asibiti ba shi da lafiya. Ana so za a yi mishi aiki.
Allah sarki.
Shi ne ake neman kuɗi za a yi mishi aiki. Shi ne na zo wajenka.
Kuma har nawa ne?
200,000 ne.
200,000? To ina zuwa. Ina zuwa.
Bukatar zuci in ta tashi ba ta ganin kuskure ba. Idan ta ruɗuwa ta ruɗa ba za ya sanya fake ba. Zuci akwai yawan buƙata mutum ba zai makure ba. Bukatar wasu mutafi kairi in bai zamo ya katse ba. Amma wasu.
To abin da nake so da ki, da Allah, tun daga buƙata nan na biya miki, ina son dan samu ko da awa ɗaya ne ki ɗan yi, in so sai ki tafi waccan buƙatar, ko kuwa ke gani?
To, ai Alhaji, na san da buƙatar taka shi yasa ni ma na zo wajen naka. Amma yanzu zan fara zuwa in kai kuɗin da za a yi mishi aiki. In ma ka ga da wannan kawai za mu iya tafiya tare sai mu biya sai mu dawo.
A ba sai mun je tare ba. In dai za ki dawo, ki je da ki zauna nan awa ɗaya ki tafi, ƙara ki je can ki awa ɗaya ki dawo nan ki awa 4. In kin dawo ma kuma na ga abin da ake ciki sai mu sake koma mu sake duba jikin nashi kafin nan ya farfaɗo. Amin. Da Allah ina jiran ki fa. Eh. Ikon Allah. Kai. Allah da ki ta lafiya.
Zuciya cikin hadisi annabi ya kwatanta, shi ya kira ta wata tsoka cikin jiki ya kamanta. Ya ce idan kwahar ta ɓaci dukan jiki ya ƙazanta. Zuciya idan ta gyaru dukan jiki bai ɓace ba. Bukatar zuci in ta tashi ba ta ganin kuskure ba. Idan ta ruɗuwa ta ruɗa ba za ya sanya fake ba. Zuci akwai yawan buƙata mutum ba zai makure ba. Bukatar wasu mutafi kairi in bai zamo ya katse ba. Amma wasu sun fi shuka tashar ba kankani ba. Mugun zato a zuciya yake ba da na fayyace ba.
Kar fa abin fa da nake tunani fa ya tabbata fa gaske fa. Dan ba za fa mu kwashe da daɗi da ke a cikin gidan nan ba.
To idan ban kula shi ba wa kake so in kula?
Mahaifiyata.
Wallahi ma in gaya maka duk lokacin da Umar ta zo gabana zai ta faɗuwa ya ta faɗuwa in gaya maka.
Eh sai an nuna. Eh maganar kayan nan kar ka kuskura ka sayar min da kaya haka.
Wanda ya mun ciki.
Eh na faɗa.
Da akwai wanda ya mun ciki bayan kai.
Ni ban san shi ba.
Ta kasance a bar alfahari da mijinta. Zazzafan kishi ya tillata wani hali duk a cikin shirin Mahaifiyata.
A baya ya za a ce ko da yaushe wai tuwo za a ringa bani a gidan nan naka? Da safe tuwo, da rana tuwo, da daddare tuwo, haba ya.
Wani irin hali kenan da ban san da shi.
Yara musu. Ƙarya take.
Ka kusa gidan namu ba komai fa ya ƙare.
To me yasa baki faɗa min?
Ni kin san kullum baya ji sosai, bari in ji.
Kin ce fa ne.
Mahaifiyata.
Kin ga wannan? Wannan ba ka ita a ƙasar nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mutsiyaci ma fi ka gani.
Rubuta labari MKC Designer, ɗaukan nauyi Jabir M Turare, wanda ya ba da umarnin shirin MKC Designer. Mahaifiyata.